Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya kenan. Yanzu wannan baiwar Allah tun safe ta mutu. Babu wanda ya zo daga anguwan nan ya ɗaga hijabin fuskanta nan da zuma a sallace ta. Yanzu da gidan iyayenta take, ai da an sallace ta tun ɗazu. Ni yanzu na rasa yadda zan yi, wallahi ban san yadda zan yi ba.
Yanzu ba wannan ba anti. Mafita za mu nema. Menene mafita? Ba za mu sa gawa a gaba muna jin ɗuminsa ba. Yanzu ya kamata mu nemi mafita mu san yadda za mu yi da wannan gawa.
To ai yanzu ban san yadda zan yi da ita. Ya kike so in yi? Wace irin mafita? Babu wanda ya zo sai a ƙofar gidan da zuma an yi rasuwa ko an yi mutuwa a cikin gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya babu gatan da ya fi ka zo a gaban iyayenka.
Muna cikin masifa, muna cikin tashin hankali.
Yanzu kin ga babu da mafitan da ya wuce a kai ta gurin 'yan hizba. Je su nema iyayen ta ko so su sallace ta.
Gaskiya bariki bai ba.
Lafiyanki! Me yake damun ki ne?
Ke kin isa ki ce wai na kula saurayinki? Ina saurayin yake da shi zan kula shi? Me zan yi da saurayinki?
Au, sha sha sha. Ƙarya aka biki kula shi ba? Ƙarya ne.
Kai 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 kai. Kun ga? Kun ga? Kada ku maida min gida kamar wasu karnuka ne a ciki. To mutane ne a ciki. Ni bana harkan tsiya. Ko kullum ba ku da abin yi sai faɗa kan saurayi? Wace muku zana faɗa kan saurayi? Kowa harkan gaban sa yake.
Kawai fa ina zuwa ta rufe da duka sai ka ce wata yatta.
To ya isa haka. Ni nace bana so. Bana so. Ko kullum ba ku da abin yi sai hayaniya?
Ni fa anti ban so kika fito ba, da kin ƙyale ni da yarinyar nan na lallasa yarinyar nan wacce mace ina kula saurayi ba zan yi saurayi
Ke ya isa. Ni na gaya muku ya isa. Ni bana son haka. Ni bana harkan tsiya. Ni kullum neman arziki nake. Kun ga wallahi idan kuka sake buɗe bakin ku, kada ku san ce ko da aiki ta ɗauko akwatin ta mata bar min gida. Idan na sake ji kun yi faɗa gidan nan, wallahi wallahi mace sai ta bar min gidana. Na san me nake yi, kuɗi nake nema, ba siya ba. Aka ce muku ana faɗa ne akan maza yanzu? Wallahi bari in ga muku goma in ma ba ku cin hayyacin ku ma ku shiga cin hayyacin ku. An daina faɗa akan maza. Shiga. Shiga daga ciki. Idan na sake ji kun yi faɗa a gidan nan, ko ina nan ko bana nan, idan na ji labari, wallahi abin da zan muku sai kun gwamnati kiɗa da rawa.
Rainin hankali kawai. Na ɗauka zan da kuma ta ne. Ko wawanci da shashanci irin na yara, ƙaramar ƴar iska na fito bariki, na da ina yawon bariki. Kin ɗauka barin ta zan yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So kafin in fara ce mana komai, dukkanin kuna an kawo muku abinci kun ci ko? Yata, ke ce abincinki aka zo da shi nan hanyar zan ci. To, abincin da aka kawo, irinsa ne kike da wani ciwo wanda ya hana ki ci irinsa, ki faɗi wanda kike so a kawo miki a je a so a kawo?
Kowane irin abinci ma ni bana ci.
Wani abinci ba ki ci? To me yasa?
Saboda ban rabu da iyayena lafiya ba. Ban rabu da su muna farin ciki da juna ba. Gashi yanzu na kasance a irin wannan gurin. Wannan shine abin da yake damuna.
To, dole tilas masu hali irin wannan su tsinci kansu a cikin nadama. Kamar yadda wannan baiwar Allah ta tsinci kanta a cikin nadama. Ya yi sauƙi a ce baiwa ta tsinci kanta a cikin nadama a duniya, tana kan tafarki irin wannan, ta tuba zuwa ga Allah, ta yi nadama, Ubangiji gafarta mata, ta zama kowace irin mace. Saboda wannan hanya, irin wannan hanya ba hanya ce wacce take hanya ce mai kullewa, ba hanya ce wacce ake ganin gari da ita ba, sai dai a faɗa cikin uquba ta duniya, a sha uquba ta lahira. Tun da kuke a duniya ba ku taɓa jin an yi alfahari a gidan rediyo da wata mata mai suna mai zaman kanta an ce wannan abu alfahari ba ce. Ba ku taɓa ji ba, kuma za a yi. Ba ku taɓa jin wani a duniya ya zo ya yi alfahari ya ce shi ɗansa ɗa ne shi da ya fito matar zaman kanta take, yi alfahari da wannan. Ba za a yi alfahari da wannan al'amari a gidan duniya ba, ba za kuma alfahari da shi a gidan lahira. Kuma duk wacce ta fito a cikin
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open, to daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece! Ta baro gidansu, to a cikin baƙin ciki ta baro iyaye, baƙin cikin da ba za su samu sharewarsa ba har Allah Ubangiji ya karɓi numfashinsu. Amma duk wa'annan kalmomi da nake masu sauƙin sauƙi ne. Kalma ɗaya ce za ta rage wa duk macen da za ta biyo hanyar irin wannan. An sani ko ba a sani ba, ta kama ɗaki ko ba ta kama ɗaki ba, to ta faɗi kalma ɗaya ta tuba tsakaninta. In ta dawo, ta dawo kamar kowace mace a duniya. Kuma daman babu abin da ya rage ta. Inda kowace mace take haka ita ma take. Babu kuma irin nasarar da ba za ta samu ba a duniyarta. Duk abin da ta aikata a baya, komai nauyinsa, komai nauyinsa, in ta tuba dai Ubangiji zai sarrafa wannan abun daga zunubi ya koma lada. Za ta sami ƴaƴaye na gari wanda za a yi alfahari da su a gidan duniya, a yi alfahari da su a gidan lahira. Saɓanin ƴaƴan da za a samu a je a zubar da su a gora. Ya kamata mu yi kanmu ƙiyamun laili, mu da ku kama kan hanya ta farki na Ubangiji. Saboda mafiya yawan mata ko ababen tausayi, domin inda duk kuke a ƙarƙashin wani kuke raunana ne.
Wajibi sai wani ya tallafe ku a rayuwarku sannan za ku zauna. Ita ku rayuwa irin wannan tafi irin hanya irin wannan, babu wani mai tallafin ki, ba wanda zai tallafa miki face sai in ya ga wani abu a jikin ki yana buƙata, shi ne kawai. Ran da ya ci karo da gawaki, kowa ya kuka kai da soyayya ba zai dakata. Ubangiji Allah ya shirye mu saboda kuma annabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Assalamu alaikum.
A'a. Alhaji, dama ka san gidanmu?
To ai soyayya da nake miki ya wuce misali, shi yasa ne miki kyakkyawan sani. Amma me yasa kullum na zo wuce gidanku sai in gan shi a kulle?
Haka ne. Babu mu ta yi tafiya kimanin wata 2 kenan ba ta nan. Shi kuma babanmu ayyukansa ba sa bari ya da gida. Alhaji, na zata ba ka son kama hotel ne, ka fi son ka kwana a ɗakina. To kuma gashi gidan nan babu abinci. Ya kamata ka siyo mana abinci, in so ko da jibi ne sai ka fita.
Sha'awa. Ita fa soyayya ba sai an kai ga yin wani abu ba. Idan dai har masoya suna son junansu, to tabbas wata rana burinsu zai cika.
Kullum haka kake ci Alhaji. Gashi duma da ɗawainiya da kake ta yi da ni, kana ta faman kashe mu kuɗi.
To tunda na ji kin ce baki da abinci, yanzu zan je in siyo abinci in kawo miki. Amma in kin dawo daga wajen yawon naki. Amma akwai sharaɗi guda ɗaya.
Wane sharaɗi ne Alhaji? Ni kuma in dai zan iya shi na maka alƙawarin zan cika shi.
Za ki iya cika shi. Dama can ba a cikin sa ke ba, daga baya ne kika shiga cikin sa. Kuma ko irin tsofaffin karuwan nan na dama da zamani ya canza yanzu. Yanzu zamani ya canza a bariki, saboda haka sun wuce wannan wurin.
Wane sharaɗi ne Alhaji? Wallahi zan cika shi.
Giya za ki daina sha kafin zo kan sauran manya-manyan miyagun ƙwayoyin. Idan kin amince, to burinmu zai cika.
Wannan abu ne mai sauƙi Alhaji, fitar da wando ta ka. Ni fa dama can kyaman masu shan wannan abubuwan nake. Amma Allah da na maka alƙawari daga yau na daina.
Ai da abin da za a sha ai maye mutuncin su ɗaya ne wajen zubar da mutunci da kima. Sannan zunubin su ma ɗaya ne a wurin Ubangiji. Mu je in saya miki abincin dan daga can ni wucewa zan.
Shikenan.
Dan duniya. Ni ba ban gane ba. Yau gidan nan ba kowa. Wani wani irin kwanan gida ka suka tafi? Ni fa tun safe ban ga kowa ba, a cikin mazan ma sai kai na gani. Hai. Kaga, kaga, kaga. Kada ka kunna min wannan taban naka a gabana. In za ka kunna ka je can ka kunna ka sha. Ka bari in ji da abin da yake damuna. Ba ma wannan nake ba. Ni ka shiga gari ka je ka ji me yake faruwa. Ba zan iya zama gida ci kamar an share ba. Suna ina?
Ba damuwa, bari in shiga garin ɗan jiyo miki labarin. Normal ne.
Dan Allah ka tashi dan duniya.
Ba damuwa, normal ne ai.
Salamu alaikum.
Wa nake gani? Ke kika ci baki sake zuwa gidana ba? To me kaki gidana?
Anti, ba ma wannan ne ya kani ba. Wallahi yanzu ma fakewa ne daga sharrin Hisba. Duk inda muke tsaya mu ci kasuwar mu gabaki ɗaya sun bi sun baza koman su, kowa suka samu kamawa suke.
Ko da na ji kenan. Yasa na gidan nan kamar an yi shara. To lalle zuwa Hisba ya kama ni. Gaskiya zama bata same ni ba. To amma duk da haka, me yasa kika ce ba za ki ƙara zuwa gidana ba? Sai da dole ta sa kika zo yau? Sannan kuma idan ma wani mugun abu ne, ai sai ki gama in yi maganinsa ko?
Anti, a tasa duka ba wannan ba ne ba. Ina wanda ise wayan nan ya ce ki bani. To ba fa kowa ba ne face mahaifina. Shi yasa to na janye jiki saboda gudun tsautsayi kada wata rana mu haɗu.
Na'am. Me kika ce? Mahaifinki? To lalle dara ta ci gida. Sha'awa? Sha'awa?
Sha'awa? To amma ai wannan iskanci ne. Za ki tafi yawon iskancin ki? Ki bar min ƙofa a buɗe? Da yake bi san darajar ɗaki na ba? To idan ba san darajar ɗaki nan ba, ni na san darajar ɗakin nan saboda na san kuɗaɗen da na zuba kafin na kama gidan nan. Za ki zo ki same ni. Ki da yawon bariki, ina nan ina jiran ki, ni ce bariki.
Ha, ba ka fita na gaya ma. Ya yake mana ojoran gem ne a ba.
Allah ni ba na son. Ya.
Da mai wasan nan ta game.
A'a, shi zai buga mana tun ga mai wasa.
To sa mana kai baba, kai sauri mana da Allah ya ne.
Ai ku kuna so ku da jan hankali to na wutar da ke yi wasan.
Normal ne.
Dinga maganar bugaggu.
A ba ke kara biyu, ja biyu.
Ya ne kake ɗauka ki bar shi. Ka ɗauka in baka fiye.
Ya kuke irin wannan?
Wannan jawo ketin ne.
Baba kana dile, kana dile.
Tun ne ɗan gurba ɗora. Duru wasana.
Alhaji Namadi.
Na'am.
Ai ba za ka gane ba. Tunda na bata wasu ƙwayoyi ta sha. Na ɗuɗɗura mata na bata ta sha. Na haɗa ta da wani ƙata, na san ba ta sake sha'awar shigowa cikin gidan nan ba. Amma idan ka damu, kana son ganin ta, babu lalle babu dole. Dama nema yar duniya ce ta ɗauko ta ta kawo ta gidan nan. Kaga yar duniya sai ta ɗauke ka ta raka ka kuje gidansu. Idan fa ka damu, ina ka ɗaga hankalinka. Wai ni wannan wace fi ne wai?
A casa, ta yaya babba da ni zan dinga bin yarinya har gida? Bai yiwu ba, ke ma kin sani. Duk yarinyar da nake buƙata, ai gidanki zan zo, saboda gidanki na wani.
To kuma gaskiya ne Alhaji.
A to, sai na bi yarinya har gida.
Alhaji na, Alhaji na, ni na san mutuncinka Alhaji, ni na san darajanka Alhaji.
Eh mana. To.
Ya haƙuri, ai gaskiya ai abin da kake ne gaba ɗaya sai in ji kaman duk matan da nake kawowa ko suke zuwa gidan kaman su ba mata ba ne ba.
A casa. A.
Yawwa.
To ai ke baki sani ba. Akwai zumar da tafi zuma ba.
To haka ne, na yarda da wannan maganar naka.
To.
Amma ka tashi rashin mutunci ai kuma idan kuma dare dare ma buzuzu nama ne.
A ke da Allah, ke yar gidana ne. Bari dai yanzu zan je wani mitin. Kin gane? Duk abin da kika shirya ki faɗa mu, ni kuma ina fitowa zan ranga ɗau miki waya in jiya akai sai in dawo.
Kada ka ji komai, ai kai ka san salon irin makirci na.
A casa.
Kada ka damu. Ku tashi da Allah ku bar min gida. Taron tsintsiya ba shara. Ku kullum da aikin haka. Kullum ana lissafin taya goma goma zai dawo 20. Ku ba ku da aiki, ku kullum tsiya. Kullum a buge kuke? Ba za ku yi abin da za a ci gashi kun yi ba? Gaskiya ni a harkata babu haka, ni babu asara a harkata, kullum ni cikin kuɗi nake wallahi. Amma ku kullum sai ku dinga buga karta kuna ta shaye shaye, naira 10 baya shigowa, wallahi ba zai ba, gidan na fa biya fa nake fa.
‘Yar duniya. ‘Yar duniya. Tunani ne kike haka?
Ha, mu ba an zo an gaya mana cewa 'yan Hizba sun kama ki ba?
Tabbas sun kama ni. Amma kamun da suka yi min sun tsamo ni ne daga cikin duhu zuwa haske. Yanzu rayuwata ta yi kyau.
Amma fa cewa aka idan Hizba suka kama mace, suna mata tsinannen duka, sannan su kirawo mata 'yan jarida su tallata ta a duniya, sannan daga ƙarshe su ɗauke ta su kai ta wurin alƙali ya ɗaure ta. Amma ni na yi mamakin ganin ki a haka.
Yar uwata, ba haka ba ne. Su Hizba da yake gani kullum ƙoƙarin su shine duk macen da ta kauce ta fanɗare daga kan hanya, su jawo ta su ɗora ta akan hanya domin ta ji daɗin rayuwarta. Shine abin da Binta take faɗa miki yanzu. Wannan yawace yawacen da kuke yi babu abin da zai haifa muku a rayuwa sai kaskanci.
Amma kai da kake faɗan wannan magana, a ina ka san haka?
Na san haka ne saboda ni ɗan Hizba ne. Na saka kayan gida ne na zo nan wurin saboda kada ki ganni da uniform ki ɗauka cewa na zo in kama ki ne ki gudu.
Ɗan Hizba. To, in har ba kama ni ka zo yi ba, me zai kawo ka gurina?
Na zo ne domin in nuna miki irin haɗarin da suke cikin irin hanyar da kike cikin ta yanzu. Yar uwata, ki yi haƙuri. Ko da a ce Allah baya fushi da mu, to irin illolin da waɗannan abubuwan da kuke yi suke haifar mana ba za su lissafa a bakina ba. Wasu illolin da suke faruwa muna kallon su suna faruwa, wasu kuma ba ma kallon su, amma alhakin duka yana tattare a wuyanmu. Sannan wasu illolin da muke aikatawa da irin abubuwan da muke aikatawa marasu kyau, wasu muna ganin su, wasu kuma ba ma ganin su. Sannan wasu idan mun aikata muna saka iyayenmu a cikin kunci da baƙin ciki. Sannan idan iyayenmu suna fushi da mu, to Allah subhanahu wata'ala ma yana fushi da mu. To kuma ba haka ba. A wannan yawon duniyan da ake yi ko kuma abubuwan da ake aikatawa marasu kyau, akwai cutar da in ta sami mutum ba zai rabu da wannan cutar ba har sai ya koma ga Allah, ma'ana sai ya mutu sannan cutar za ta bar jikinsa. Sannan bayan wannan, kisan kai da ake yi, ma'ana a duk lokacin da kuke bariki tsautsayi ya sa ciki ya shiga jikinku, kukan je asibiti a cire muku wannan cikin, kun ga an yi kisan kai. Wannan shi ma ba ƙaramin alhaki ba ne wanda Allah subhanahu wata'ala baya so. To menene ribar wannan rayuwar in dai a irin wannan hanyar da kuke bi kuna ganin za ku kai ga gaci?
Hakika babu wata riba a ciki. Na cuci kaina. Na tozarta kaina. Da ina gaban iyayena, ba abin da na rasa. Amma yanzu gashi na sa kaina cikin wani hali wanda zan iya mutuwa a kwalta.
Ki yi haƙuri a duniya, har yanzu lokaci bai ƙure miki ba, kina da sauran wata damar.
Gaskiya ne. Eh baba, dama na zo akan maganar yarinyar da na ajiye maka fayil ɗinta ne da zo.
Wallahi tallahi maganar zuwa sulhu ne ya ɗauki hankali na. Na manta. To amma yanzu yadda za a yi shi, ko mutum biyu nan ko kuma ku tafi gaba ɗaya da su wajen sulhu. Dan Allah ya sa kun shawo kan al'amarin kafin mu zo, ni kuma tafi na ji ƙorafinta shikenan, ko ba shawo kan al'amarin ba, na ji ƙorafinta na gama da ita zan zo in saka. To shi ke. So ina aka kai ta?
Eh, an ajiye ta inda ake ajiye mata, amma ban sani ba ko an tashi abincin da na sa aka kai mata.
To ba ku yadda za a yi dai yanzu ku shi. Eh, Allah ya kiyaye. Tashi tashi.
Wannan shine kariya a wurin dukkanin ya mace. Shi yake mata katanga tsakaninta da shaidanin mutane da kuma na aljanu. Idan mace ta sanya wannan a jikinta, to ko karnukan mutane ma tsoron binta suke yi.
To ba ni shi na sa. Wallahi na ji daɗi tun da nake ban taɓa saka hijabi ba. Sai na ji daɗi kamar a ce kan na cire. Amma kuma na ji ka ce karnukan mutane. Har da kai kenan a ciki tunda kai ma kana bi na.
Ki saurara ki ji ni da kunnen basira. Wannan yawace yawacen da kike yi Ba zai taɓa zama ado a gare ki ba. Allah subhanahu wataala bai halicce ki don komai ba sai don ki bauta masa. Kina da cewa wannan hanyar da kike bi akan hanyar Allah ne? To babu wata ƴa mace za ta riƙa rayuwa irin wanda kike yi daga ƙarshe bata kunyata a duniya har zuwa lahira ba. Ki ji tausayin mahaifiyarki, ki koma wurinta ki ci gaba da kula da ita, saboda ke kaɗai ke gare ta. Mahaifinki ba ta ke yake ba, ballantana ya tsaya ya baki tarbiyya ko kuma wani abu da mai kyau a rayuwa. Ni kuma na yi miki alƙawari zan nemo miki miji.
Ko kusa baka da namijin da zai aure ni. Ni 'yar bariki, babana ɗan bariki. To ka ku babu kada wanda zai aure ni. Dama akan haka ne kake ta bibiya ta? Haka sace zuciyata ka damƙe ta a hannunka? To bari in gaya maka, kar ka sake bina.
Ka gama gudun? Ko ka ɗauka cewa 'yan Hisba ba sa tare? To ka gama gudun ka a banza, kuma mun kama ka a banza.
Dan Allah ku taimake ni, kar ku kai ni gidan rediyo. Wallahi sunana ɓaci zai, kuma kun gani babban mutum ne. Ina da iyali, ina da ƴaƴa. Da Allah.
Dakata da Allah malam.
Wallahi asiri na zai tono. Ku rufa mun asiri dan Allah. Kowa ya sani.
Dakata. Idan ka san girman tsufanka da girman shekarunka, bai kamata a riƙa ganin ka irin waɗannan gidajen ba. Mu ba ma kama irin ku don mu kai su gidan rediyo ko mu tona musu asiri. Muna yin haka ne domin ire-iren ku su dawo kan hanya, saboda kada su shiga irin wannan halin da ka shiga na wulakanci.
Gaskiya ne. To amma ina da kuɗi sosai. Ina so mu zauna da ku mu fahimci juna, kaji?
Ba aikin kuɗi muke ba malam. Aikin Allah muke yi. Don haka bari lokacin da muka fara karɓan kuɗi na cin hanci, sai mu zo har gidanka ba mu cin hanci don mu daina kama ka.
Wayyo, wayyo.
Ku tafi da shi.
Ni wanda ku kai ni wajen 'yan sanda, wallahi ofis ɗin nan naku. Allah.
Jakar ki ko? Sai dai wannan wayar Infinix guda biyu ce. Ɗaya yarinyar ta ce ta tafi, wannan naki ne?
Ke, a ina kika samu wannan wayar?
Anta ta ce ta ce kai ka bayar ka ce a bani. Da zuma kana so za ka neme ni, ni kuma ganin hakan sai na ta ƙoƙarin ganin hakan.
La ilaha illallah. Ga ta mala. Ni na sayi wayar ashe ‘yata aka ba. ‘Yata aka ba a gida. Dama a can ta san cewa ‘yata ce wannan, ta ƙi gaya min, ta bannin na ta baran barama.
To dama Ubangiji faɗi magana dina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan magana wajibi ne sai tilas ne sai an ci karo da abin da ba a so idan aka saka wa zuciya ta yi abin da ake buƙata. Babu wata magana gyara wacce ta wuce yanzu ka yi nadama muna tabbata zuciya ta karɓar abin da ya faru a baya. Ba gori zan yi maka ba, irin waɗannan maganganun ne ta gaya maka a baya.
Saboda takidi irin na Ubangiji ƙarfi gare shi. Da manzon Allah ya ce wanda duk yayi zina za a yi zina da shi ko a tsakiyar gidansa ne, wannan magana haka take. Ko ba za ta goge ba. Gogewa ta kawai ya zama ka ɗauke kanka da aikatawa ka tuba. Yanzu wannan mai gari ya waya. Ubangiji Allah ya taƙaita.
Amin summa.
Allah ya sauka.
A casa! A casa!
An shigo ne?
Babban mace, alkyabbar mata.
Ƙwarai kuwa.
Ga ki sarauniya.
Wallahi.
Kai, na ji daɗi da Allah ya baki wannan sarauta.
Wai haka da ofisin haka da wuri?
A casa ai barkiji. Waɗanda suke ofis ɗin nan in banda cin zarafin mutane ba abin da suke yi. Amma kuma ni na fi ƙarfinsu.
Haba ba dole ba.
Ina da kuɗi.
Kai da kake yawo da harkoki?
Na gode miki.
Kai da kake da wuta a hannu?
Na gode a casa.
Ai kona su kawai zaka dinga yi.
Aikin san ma me? Ina tahowa na ce to a casa fa ta saba shan Coca-Cola.
Allah ya sa dai ma mai sanyi ka tawo min.
Don haka, a ga ta mai bala'in sanyi. Wayyo.
Har turji.
Ai a casa wannan sai ke.
Gaskiya
Karba a casa. Kin ga ya fito ko?
gaskiya ya ji sanyi.
Karbi, auna shi, auna shi a casa, auna shi a casa.
Wallahi ya ji sanyi.
A casa mai 'yan mata. Wayyo. A casa. Ya isa? Ƙara mana a casa.
Ai kaka damu wannan ma shan yunwa na min.
Allah?
Wallahi.
A casa.
Kof yayi.
Ya casa. A casa. To ya labari ne a casa?
Alhaji Namadi.
Na'am. Ya aka yi?
Ya kuma yanzu jikina ba yanayin da nake.
Kin ji canji? Kin ji canji tun da kika sha a jikinki?
Wallahi.
Na gode Allah. To ina so ki san guba na sa miki a cikin Coca-Cola saboda ki bar duniyan nan.
Alhaji Namadi.
Ƙwarai da gaske.
Abin da zaka saka min da shi?
Abin da zan saka miki da shi kenan a casa. Saboda ƙimata da darajata da girmana da dukiyata da ake gani duk kin zubar da shi. A dalilin ki na so in yi amfani da 'yata a gidan nan a cikin rashin sani. Ashe ke duk kin sani, don haka tafi lahira.